Wato jama'a, kawai sai na tsiyanci shugabannin 'yan Izala, wai sun fito suna kira ga al'ummar Arewa, ko kuma in ce iya aƙidu na Arewa, yau a zo a haɗa kai, a zo a yaƙi musussuka, saboda ya zo yana sussuke su, sun rasa yadda za su yi da su, kuma sussuke sun da yake da hujja yake sussuke su, sun rasa yadda za su yi. Wai yau waɗanda suke ce musu kafirai, suke ce musu mushrikai, suke ce musu ɗagutai, suke fitar da su daga addinin musulunci, suna ma musu kallon cewa yau sun yi ridda, wasu ma ana musu kallon cewa ya kamata ma a kashe su daga cikin wannan aƙidun. A cikin wannan aƙidun akwai ma aƙidar da ma sun fitar da ita ba a doron duniya, ba a ma maganar ta. Wai yau wai sai gashi wai suna kira wai ga 'yan ɗariƙa, wai ku zo mu haɗa kai mu yaƙi su musussuka. Sai suka yi suna kira ga 'yan faira, ga 'yan Tijjaniya, sai gashi suna kira ga 'yan Shi'a. Jama'a, yau wa'annan mutanen sun zama mutane masu ɗan dama-dama. Yau ga wata ƙura, ga wata annoba da suke ganin cewa annoba ce a gurinsu, wai a zo a haɗu. Sai ka ce sun manta, sai ka ce su kaɗai ne masu hankali. Babu yanda za a yi ka zo ka haɗa ka shiga cikin gidana, in zo in yaƙi gidana, kuma bayan na gama yaƙar gidana, na gama kashe gidana, kuma daga baya kai ka zo ka yaƙe ni. Kuma yau wata masifa ta zo, kuma ka zo ka yi tunanin cewa wai ni in zo in kama maka, mu kama maka, saboda mu yaƙi waɗanda za su kawo ƙarshen ku gabaki ɗaya, waɗanda za su kawo ƙarshen ku gabaki ɗaya. Ai ya kamata 'yan Arewa su gane, mu fa kullun kiran mu a haɗa kai. Na rantse da girman Allah, kullum ba mu da aiki in ba wai a haɗa kan musulmi ba. Musulmi ya zama uwa ɗaya uba ɗaya, domin shi ne zai sa mu ceci kanmu ga addinin musulunci, ko mu ceci kanmu ga duniya ga baki ɗaya, mu san me muke yi mu kwato 'yancin kanmu. Yau kuma wai sai ga waɗanda ba su da aiki in banda wannan kafiri ne, wannan arne ne, wannan mushriki ne, wannan azzalumi ne, wai su ne suke kira wai kuma sani a zuwa ƙara farraƙawa, a zuwa ƙara kashe wasu kamar yadda aka ci gaba da kashe sauran mutane a baya. Sai ka ce sun manta da Kadiya Abdul Jabbar. Ai Kadiya Abdul Jabbar ta riga ta kori duk wani abin da kuke tunanin cewa za ku kawo shi Arewa. Wannan power taku, da wannan ƙarfin naku, da wannan ƙarfin hukumar taku, da wannan ƙarfin kuna da gwamnati, kuna da kuɗi, kuna da wani abu, duk na banza ne. Na rantse da girman Allah, idan ɗan Arewa bai yi gaskiya ba, bai tsaya ya tsaya ya duba hanya ba, na rantse da Allah sai ya rasa inda zai kama. Musussuka, ka ci gaba da sussuke su, ka ci gaba da kawo musu hujjoji, muna nan a bayanka. Kuma duk wanda ya ce zai yaƙe ka, wallahi lazim kaman ya yaƙe mu ne, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Duk wanda ya ce zai sa kai wai ya nuna musussuka, ya nuna gwamnati, ya nuna ƙarfin gwamnati, ko kuma ya nuna ƙarfin kuɗi, ko kuma ya nuna ƙarfin jama'a kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbar, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Na rantse da girman Allah, ba ma bayan masu kafirce kafirce, muna bayan masu kiran a haɗa kai, muna bayan akan wa'anda masu kiran a haɗa kai. Yau cikin ikon Allah, Kadiya Abdul Jabbar kaɗai ta sa 'yan Arewa sun waye. Yau ana ƙoƙarin cewa a lokacin da suke tunanin cewa a zo a farraƙu, a haɗu, a zo a yaƙi musussukan, sai gashi yau da ɗan Shi'a, da ɗan ɗariƙa, da ɗan Kur'aniyun, da ɗan Tijjaniya, da ɗan Faira sun zauna a cikin inuwa ɗaya, kuma sun haɗa kai, kuma tafiya ake yi ɗaya. Domin mi? Domin a karkaro sauran mutuncin da ya rage. Ku kuma da kuke ganin cewa kuna da duniya, kuna da ƙarfi, kuna da mulki, to bari ku ga abin da zai same ku. Ai wannan iskancin ya riga ya ƙare wallahi. Wallahi wannan iskancin da wannan kafirce kafircen ya riga ya ƙare wallahi. Nan gaba sai kun nemi gindin wajen zama a Arewa kun rasa, sai kun nemi mumbarin da za ku zauna kun rasa. To me kuke gadara da shi? Ba mabiya ba ne? Kullum mabiyan ku, na rantsa da girman Allah, suna gano rashin gaskiyan ku ne, kuma suna barin ku, saboda gaskiyar gashi nan an riga, mahadin ya riga ya bayyana kawai. Kawai ya riga ya bayyana, zuwansa muke kira. Ai duniyar ta riga ta dare biyu ai. Ai dole sai dai ka tsaya a tsaya, dole ne kai din sai dai ka tsaya a ɓangare ɗaya. Babu yanda za ka yi ka tsaya a ɓangaren munafurci da ɓangaren kafirce kafirce, ga ɓangaren gaskiya kai tunanin cewa za a bi ka. A shekarun baya dai an bi ku, Allah ya ba ku dama, amma wallahi a yanzu ba ku isa ba. A yanzu ko da ku kun tafi, dama ai ta riga ta rabe. Ai dole sai dai ka tsaya ko musulmi na gaskiya ko kuma munafikin musulmi. A kullum addu'ar da muke fa, munafikan musulman da muke kira ba fa iya na yankin Larabawa kaɗai ba. Idan guguwar ta zo har a cikin gida za ta shigo, kuma gashi nan ta riga ta shigo, har cikin gida za ta shigo. Yau ina labarin ku? Babu shi, babu shi. Yau ga musussuka nan ya tsaya muku tsayin daka, kun rasa, ba ku da hujjar da za ku kama sa. Duk inda kuka binciko sa, ya riga ya san wajen. Za ku da ne za ku taso da ƙarfin ku, ku hada da ƙarfin jama'a, da ƙarfin malamai, da ƙarfin gwamnati, ku kai mutum ƙasa ku tankware shi. Yanzu babu wannan damar, saboda an riga an gano ku.
Wayanda kuke tunanin cewa za ku haɗa kan da su, kuma su ne abokanan zagin ku. Wayanda kuke ganin cewa su ne abokanan zagin naku, kuma su ne idan wata masifar ta zo za ku ce ku zo ku haɗa kai, sai ka ce ku kaɗai ne masu hankali, kowa ba shi da hankali. Sai ka ce ku kaɗai ne masu ƙwaƙwalwa, kowa ba shi ba ku da ƙwaƙwalwa. Ai ya riga ya ƙare ai. Ai wallahi wannan abubuwan sun riga sun ƙare. Saboda haka muna bayan Masussuka, kuma duk uban da ya ce zai taɓa Masussuka sai inda ƙarfin ya ƙare. Duk uban da ya ce wai zai yi challenge ɗin Masussuka, Masussuka muna buƙatan ku taɓa shi ne kawai ta wajen a zo a zauna, ba wai ta wajen ku nuna ƙarfin gwamnati ko kuma ku nuna ƙarfin fawa ko kuma ku nuna ƙarfin, a'a, da hujja muke so. Kamar yadda yake zuwa muku da hujja, ku zo da hujja. Kuma mu kullun haɗin kai muke kira, ba wai magana a watsa al'umma ba. Saboda haka wannan ci da buguzun ɗin ya riga ya ƙare. Ku je dai yanzu Allah ya riga ya ware ku ku kaɗai. Amma maganar ku jawo wannan aƙidar da kuka kafirta, ku jawo wannan aƙidar da kuka maida arna, ku jawo wannan aƙidar da kuke ga musu kullum ba ku da aiki in ban da zagi, ku ce a zuwa haɗu, ya riga ya ƙare ai. Wallahi ya riga ya ƙare. Can ya ku ya ku ku je ku yi. Amma ai ko duk ku kanku kun san cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To an riga sun haɗe ta. Kullum malaman ɗariƙar mu muna buƙata idan za su yi huɗuba su yi magana akan haɗin kai, kuma su yi magana akan haɗin kan musulmai. Kuma waɗanda aka tabbatar da cewa sun zo don su farraƙa ne, wato su tashi a tsaye a kansu domin su farraƙar da su, su ya su, su barranta kansu da su, su daina danganta su da su, su daina zama da su, ko kuma su daina zama da su ko shawarwari, ko da ku suna da ƙarfin gwamnati. Saboda mun riga mun san da cewa fa wallahi al'azim malaman Yahudawa ne. Wallahi al'azim kun ga wa'annan malaman kama daga kan ƙasashen Larabawa nan gabaki ɗaya, in dai aka ce a wannan furkar kake, wallahi idan kana tafiyan nan kaman kana tafiya tare da Yahudawa ne. To mu roƙon Allah muke su kansu Yahudawan waɗanda suka ɗaure muku gindin a fara ta kansu. Kai gashi ma an fara, an fara ba a je ko ina ba, abin yana jijjigar ku, abin gashi har jijjigar tana kaiwa har ya ku cikin gida, har cikin gida ana tafiya. Ai kai ya riga ya waye, ai kai ya riga ya waye. Saboda haka jama'a da Allah a ci gaba da bin Masussuka, kuma a ci gaba da duwitin ɗin bidiyon sa, kuma duk ɗan shegiyan da ya ce zai yaƙe shi ko kuma zai ci wannan, a tare a ci ubansa ko waye shi. Na rantsi da Allah, Masussuka ba wai 'yan Kur'aniyan ne kaɗai mabiyanka ba, kuma ba wai 'yan Kur'anin ne kaɗai sojojinka ba, ba wai 'yan Kur'anin ne kaɗai zaka ce su yi kar su yi ba. Wallahi idan ka ce su yi kaman ka ce mu yi ne kawai. Saboda mu mun yadda da hujjojinka, kuma mun yadda da aƙidarka da ka zo ta ƙoƙarin a haɗa kai, ba wai ta ƙoƙarin a farraƙa ba.